بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya kasancewar tara mu da ya a wannan wuri mai ɗimbin albarka tare da malamai da suka yi mana nasihohi akan abubuwa da yawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa zaman da muke yi din ya zama alheri gare mu, ya kuma sa muna yi domin shi. Sa'an nan malamai da suka zo suka yi bayanai, muna fata Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Mu ma da muka zauna muka saurare su, muna fata Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin ladan. To kamar yadda aka faɗa dai, zan yi magana ne akan taƙawa da kuma ikhlasi. In an ce taƙawa da taƙawa da ikhlasi da kuma ihsani, kusan abin zai zamanto kamar abu guda ne. Idan aka ce taƙawa ko ikhlasi, wato shine ana nufin tsoron Allah. Tsoron Allah kuma idan aka ce tsoron Allah, to shine kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi ake kira tsoron Allah. Mutum ya ji tsoron Allah wajen kiyaye dokokinsa da ya sanya mana a matsayinmu na 'ya'yan Adam. Allah da ya turo mu duniya, sai kuma ya kafa mana dokoki, sai kuma ya turo mana manzansa sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wanne ne daidai, wanne ne kuskure. Sannan ya ce duk abin da yake daidai mu yi ƙoƙari mu aikata shi gwargwadon iyawanmu, abin da yake na kuskure kuma ya ce mu bar shi gaba ɗaya. Saboda haka idan aka ce tsoron Allah, wannan shi ake nufi da tsoron Allah, shi ne kiyaye dokokin Allah. Sannan jin tsoron Allah ko kiyaye dokokin Allah, Allah subhanahu wata'ala dama wasiya yayi wa ɗan adam. Tun daga farkon al'umma da suke gabanmu, Allah ya musu wasiya, haka kuma mu ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana wasiya da cewa mu ji tsoronsa. Domin Allah da ya halicce mu kamar yau, kuma za mu koma gare shi, saboda haka sai ya ce to mu kiyaye dokokinsa saboda mu samu wato aljannarsa. Saboda Allah ya mana alƙawarin cewa duk wanda ya kiyaye dokokinsa, ya bi abin da ya umurce shi, sannan ya hannu daga hanin abin da ya hana shi, to ya mana alƙawarin duk wanda ya kiyaye dokoki akwai aljanna. Sannan kuma duk wanda ya saba masa akwai wuta. Saboda haka duk wani ɗan adam da muka gan shi a bayan duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya sa yana da gidajensa guda biyu, ba wai sai mun mutu ne tukunna za a gina gidan ba. Yanzu haka ni ina da gidaje na guda biyu, akwai a aljanna akwai a wuta. Ke ma kina da gidajen ki guda biyu, akwai a aljanna akwai a wuta. Kowa da muka gane shi wanda dai Allah Ubangiji ya halicce shi a matsayinsa na ɗan adam, to Allah ya riga ya tanada mana waɗannan gidaje guda biyu. Ko dai mu yi aikin ɗa'a mu shiga aljanna, ko kuma mu yi aiki mummuna a kai mu wuta. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, to ya manzon Allah, tunda an ce dukan mu kowa yana da gida kuma a wuta yana da shi kuma a aljanna, to idan muka yi aiki mai kyau, aiki yadda Allah yake so ya samu aljanna, to sauran gidajenmu na wutan kuma yaya za a yi da su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ai ana gado a cikin alahira ma. Saboda haka sauran gidajenmu na wutan da ba mu shiga ba za a gadar wa kafirai masu taurin kai wanda za su tabbata a wuta. Saboda haka muna fata Allah Ubangiji ya sa mana mu yi dace da yi masa biyayya gwargwadon yadda ya ce. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'aninsa mai girma, matsayin wasiya ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa ya'lamu ma yukhfi. Yace walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Na Allah ne abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Duk abin da muka gan shi a ƙasa na Allah ne, sa'annan abin da yake cikin sammai ma na Allah ne. Sai ya ce walaqad wasaina, walaqad ayan da ya ce, ya ce wa iyyakum an taqillah. Ya ce to dukanku mun yi wasiya wa waɗanda suka gabace ku da su yi biyayya wa Allah, da kuma kuma ku yi biyayya da Allah, Wayanda suke gabaninku kuma ku yi biyayya. Ya ce wa iyyakum an taqilla, ai an taqilla, ya muku wasiya da cewa mu ji tsoron Allah. Saboda haka wannan aya tana nuna mana cewa ashe tun ba mu zo duniya ba, Allah subhanahu wata'ala ya yi wasiya irin wanda yanzu ma aka yi wasiya wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma duk a cikin Alƙur'ani mai gida girma ɗin da a cikin suratul Hajji, Allah subhanahu wata'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumati, wato aikin hajji wani watanni ne wanda yake sananne. Sai ya ce wata zawwadu, mu yi guziri. Ya ce wala fusuqa wala jidala fil hajji, babu fasikanci, mummunan magana ko fasikanci, babu saduwa da iyali a lokacin da aka je aikin haji. Sannan ya ce kuma wala jidala, babu kace nace, babu wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, wannan ya yi kaza. Sai ya ce wata zawwadu, ku yi guziri, fa inna khairaz zada taqwa, mafi alkhairin alkhairi shine mutum yayi taqwa. Ma'ana aikin hajjin da za mu yi shi, mu yi shi domin Allah ne ya umarce mu mu yi. Domin duk wani ɗan adam da muka gani a bayan ƙasa, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa yin aikin hajji sau ɗaya a rayuwarsa. Matuƙar ya samu damar yin aikin hajji, ko dai da kuɗinsa, ko kuma wani ɗan uwansa ne ya taimaka masa, ko wata ƙungiya ne ta bashi, ko ma dai wane ne, Allah Ubangiji ya wajabta mana yin aikin hajji sau ɗaya a rayuwarmu. To shine sai Allah ya ce guzurin da za mu yi, bayan mun yi guzurin kuɗaɗe da za mu ci abinci, mu yi waye, mu yi waye, ba a ce kuma mu yi guzurin a'a tsaraba da za mu kai. Sai Allah ya ce mafi alkhairi duk abin da za mu tanada ɗin, ya ce to shine attaqwa, wato tsoron Allah. Mu yi domin Allah, mu yi da ikhlasi, mu yi da tsantsa, muna yin shi ne don Allah ba don wani ba. Don Allah ya ce mu ji tsoron, mutum zai bauta wa Allah ne yana kwaɗayin rahamarsa, haka kuma yana jin tsoron azabarsa. Saboda haka yin abu don Allah shine abin da zai kuɓutar da mu, ya sa mu mu zamanto mutanen kirki. Ta wannan kenan Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya faɗa, shi taƙawa guzuri ake yi. Mutum yakan yi guzurin taƙawa a wajen Allah saboda ya samu ya tsira daga Allah subhanahu wata'ala. Sannan a cikin suratul A'raf ma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha wa libasu taqwa huwa khair. Yace ya kai ɗan adam, Allah Ubangiji yana gaya ma ɗan adam ce qad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da tufafi, yuwari sau'atikum wa risha, saboda ku sanya shi a jikin ku sannan ku yi ado da shi. Ana yin ado da sutura, sannan ana yin ado kuma da tufafi. Wato ado na tufafi shine wanda muke gani a jikinmu bayan mun saka ado na kwalliya. Yanzu kowa aka daga ƙasan hijabinta za a ga ta cancare ne, ko ba haka ba ne? Ta sa zaninta mai kyau mai ma'ana wanda in an gani an san ado ta yi, an sa ɗan kunne, an sa sarƙa, an sa warwaro, ko ba haka ba? To amma sai ta ɗauko hijabi sai ta ɗora a kai. To Allah ya halatta mana yin wannan adon ma, amma sai ya ce idan za mu fita kamar yadda muka fito daga gidajenmu muka zo wannan gurin, sai ya ce to mu nemi hijabi kuma sai mu ɗora a kai. To amma me sai ce mafi alkhairi shine mutum ya ji tsoron Allah, domin da tsoron Allah ne, tsoron Allah ki ne zai sa kina gani 'yan mata da matan auren ma suna yin shiga yadda ransu yake so, a saka wannan, a saka wancan, a ɗauko ɗan gyale a yafa, wata ma gyale ma ba za ta saka shi ba, wata kuma ta sa shi iya wuyanta. Amma ke kuma saboda tsoron Allah da ganin cewa Allah ne ya yi miki umarnin cewa ki saka hijabin nan, to sai kin yi kwalliya sai ki zo sai ki ɗora hijabi. Idan kika rufe kwalliyanki, akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya amince miki su ga kwalliyanki, amma dai ba a hana ki fita ba, ko dai ki je kasuwa, ko kuma ki je neman ilimi, ko kuma ki je ko ma miye, sada zumunci, gaida iyaye, wane ne wane ne, duk musulunci bai hana ki ki je ba. Amma abin da ya hana ki shine idan za ki fita, kada ki fita irin ta jahiliyan farko, ya zamanto kin yi fita irin yadda musulunci ya tanadar miki. Saboda haka shi ya sa mu ma da za mu fito, ba hana mu fitowa mu zo gurin nan mu ɗebi darasi ba, sai aka ce idan za mu fito mu sanya hijabi. Sannan mafi alkhairi shine ya ce wa libasu taqwa huwa zalika khair. Yace shine taqwa ita ne tafi kowanne, saboda in ba da taqwan ba, ba yanda za a yi, in Ba dan kina tsoron Allah ba, kin san hukunci ne Allah ya riga ya kawo ayoyi guda biyu a cikin Alƙur'ani akan maganar hijabi. Saboda haka sai kika yi imani yadda sallah ya zama wajibi a kanki, kika yadda cewa an samu umarnin yin sallah a cikin Alƙur'ani, sai kuma kika yadda cewa an samu umarnin sanya hijabi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka ashe idan kika bar sallah, kin san za a yi miki uquba. To haka fa kuma idan kika fito tsiraran ma, ki tabbatar akwai uquba. Saboda haka kada mu yadda shedan ya rinjaye mu, yayi abin nan, yayi rinjaye a kanmu, ya hana mu fitowa da sutura irin ta musulunci saboda mu nuna wa duniya wai cewa mu wayayyu ne. Ai addinin musulunci babu addinin da ya fi shi wayewa. In kana so ka ga wayewa, to ka shiga addinin musulunci. In ka shiga addinin musulunci, a nan za ka ga wayewa. Domin shi sanya hijabi akwai abubuwa da yawa, saboda Allah ya faɗa ya ce sanya wanda za mu shi ne zai sa shedan ma zai guje mu. Wani ɗan iska ba zai kusance mu ba mutuƙar fa mun sa hijabin don Allah ba don kwalliya ba. Domin ana sa hijabi don kwalliya, ana sa hijabi don wance ta sa, wata kuma takan sa don mijinta ya hana ta fita ba hijabi. Amma da a ce baya nan ko kuma za ta yi tafiya ta tafi wani waje, sai ta ajiye hijabi. Saboda me? Dama ita dan mijinta take sawa ba don Allah ba. To shine Allah yake cewa duk abin da za mu yi ya zamanto mun yi saboda muna jin tsoron ukubarsa, saboda ya ce hakan saba masa ne. To, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala kuma duk yake faɗa, ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to Allah zai sanya masa mafita. To, sannan sai dai bari mu ja ayoyin ko da ba mu yi bayani ba, sai ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta hanyar da baya tsammani. Sai ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Sa'annan duk wanda ya dogara ga Allah, ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai sanya masa mafita. Saboda haka ga su nan dai ayoyi suna nan dai da yawa da yawa. Sannan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ya ce, man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah yake son sa da alkhairi shine zai fahimtar da shi addini har ya gane menene addinin, ya zamanto kuma yana yarda da irin dokokin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin mana ɗinsa. Sa'annan maganar ikhlasi ma da ihsani, Allah subhanahu wata'ala ya ce abin da ake nufi ihsani a wajen na game da Ubangiji shine ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Idan kai baka ganinsa, to shi Allah yana ganin ka. Saboda haka abin da yake ihsani wajen bauta wa Allah shine ka bauta masa kamar kana ganinsa. Ka ɗauka cewa ga ka gashi. Saboda haka shine sai ka ga ka bauta wa Allah yadda ake so ka bauta masa. Domin in ka san haƙiƙanin Allah yadda ya dace ka san shi, to kana tabbatar da cewa kamar gashi. Saboda Allah yana faɗa cewa ya fi mu kusa da jijiyoyin wuyanmu, ya fi mu kusa fiye da jijiyoyin da suke jikin wuyanmu. Saboda haka mu Allah yake faɗan cewa mu bauta masa kamar muna ganin sa. Sannan sai ya sake cewa a wajen wata sura yake cewa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ya yi wasiya wa ɗan adam ya yi ihsani ma iyayensa. Ihsani ma Allah shine ka bauta masa kamar kana ganin sa. Ihsani ma iyaye kuma shine ka yi musu biyayya akan abin da bai saba wa addinin musulunci ba. To, akan abin da bai saba wa addini ba, sannan kuma ka kyautata musu abin da ya zama ta abincinsu, abin shansu, suturansu, wajen kwanciyarsu, wajen waye, duk wannan haƙƙi akan ka. Ba wai an ce ka bauta wa iyaye ba ne, a'a, iyaye su kyautata musu ake yi. Saboda haka, saboda ƙurewar lokaci, a nan ya kamata mu dakata. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، إن الله غفور رحيم.